Wajibi. Ba za mu yi sallah mu ce wai haka muka taso muka ga ana yi, sai mun koya. To cikin koyon sallar nan mun koyi yadda ake alwala, mun ga farillan alwala, mun ga sunnoni, mun ga mustahabban alwala. Har mun fara bayani akan abubuwan da suke warware alwala. Inda malam yake ce mana faslun nawaqidul wudu. Nan muka tsaya ko? Faslun nawaqidul wudu'i ahdathun wa asbab. Malam ya ce wannan fasali zai mana bayani akan abubuwan da ke warware alwala. Abubuwan nan da suke warware alwala, na alwalan nan da kai yi ta da kyau, kai mustahabbanta, kai sunnoninta, kai farillanta, ita wannan alwalan. Shin da na yi alwala shi kenan har abada kuma ni mai alwala ne ina cikin alwala? A'a, akwai abin da yake lalata ita alwala, akwai abin da yake warware ta ko? To su abubuwan nan da suke warware alwalan nan iri biyu ne. Ahdathun, akwai abubuwan da suke a karan kansu suna lalata alwala, su ne ahdath. Wa asbab, akwai kuma abubuwan da su a karan kansu ba sa warware alwala, amma suna haifar da abin da, watan su suna haifar da abin da yake warware alwalan ne. Ina fata mun gane. Wata ahdath ɗin nan jam'i ne na hadathi, asbab kuma jam'i ne na sabab. Shine malam yake ce mana shi hadathi shine ma yanqudu wudu'a bi nafsihi, shine abin da a karan kanshi yana warware alwala. Wal muradu bihi huna, abin da ake nufi da shi a nan al kharij al mu'tad min al makhraj al mu'tad ala sabil as sihhati wal i'tiyad, shine abin da yake fita a al'adance daga mafitan nan da aka saba cewa yana fita a fuska na lafiya ba na rashin lafiya ba. Ko fahimta? Duk abubuwan nan da suke fita ta makharajain, mafita guda biyun nan, gaban mutum alqubul ko kuma bayan sa dubur, to su ne suke warware abu, su ake ce ma hadafi. Hadafi. Shi kuma sababi shine abun da shi a karan kansa ba wai yana warware alwala ba ne, amma yana haifar da abun da ke warware alwala. To fal ahdathu, mala ya ce al bawlu, hadathin nan su ne na farko fitsari. Fitsari shine al bawl, fitsari. Duk mutumin da ya je fitsari, to wannan alwalan shi ta warware. Kafin ya iya yin sallah ko wata ibada kamar tawafi ko riƙe mushafi, sai ya sake yin alwala. Ina fata mun gane. Idan kun gani shi fitsarin a karan kanshi shine ya lalata alwalan ko, to wannan hadathi ne. Hadathi. Kuna ganewa? Na biyu ya ce mana wal gha'id. Wal gha'id, bayan gida. Amma asalin ita wannan kalmar ma'ananta waje da yake a shimfiɗe, ƙasa da take a shimfiɗe, da yake bayan gari ake zuwa a yi, kamar yadda sunan ma aka ce bayan gari ko? Bayan gida, mu kuma muka ce bayan gida, bayan gari. So ƙasa ce da take a shimfiɗe da ake biyan buƙata a kanta, to sai aka baiwa sunan shi abin da ake yi ɗin sunan wajen. Ina fata mun gane. Yawa, shine ga'id. To idan mutum yayi bayan gida, ko mutum yayi bayan gida, ko mu yanzu mutum yayi a cikin gida, ko tunda cikin gida ake yi. To shi ma wannan alwalarsa ta warware, sai ya sake yin alwala. To shi bawali an gaya mana yadda ake tsarkaka daga bawali ko? Mutum idan ya yi bawali zai sanya gabansa a tsakanin yatsunsa guda biyu, al-ibham was sababa, waɗannan babban yatsan nan da manuniya ake kiran wannan ko? Manuniya. Sai ya sa, sai ya dinga janyowa a hankali daga farko yana zuwa ƙarshe, har sai ya gamsu cewa babu wani abu na fitsari da ya rage a ciki, sannan sai ya karkaɓe. Malamai suka ƙara da cewa ma har ana so ya yi yunƙurin kamar zai miƙe, saboda in akwai wani da ya ɗan riƙe a ciki shi ma ya fita, sai ya haka kamar sau uku ya yi wuturi, sannan sai ya amfani da ruwa.
Sannan sai amfani da ruwa. To bayan gida shi kuma yanda ake kuɓuta daga gare shi, Mala ya ce al-iktifa'u bil ihsas bi annahu lam yabqa fil makhraj minhu shay'un. Shine mutum ya ji cewa babu wani abu da ya rage a duburansa na bayan gidan nan. Mun fahimta? Sannan wajen tsarki kuma ana so mutum ya haɗa da tsarkin dutse da tsarkin ruwa. Duka biyu. To mu yanzu kun ga a bayikanmu akwai tissue paper ko? To abin da ya kamata ya fi dacewa shine farko kafin ka yi amfani da ruwa, shine ka yi amfani da wannan tissue paper nan ka tsarkake kanka, sannan sai ka yi amfani da ruwa. Mun fahimta? Amma in har ya zamto akwai su duka biyu, amma da guda ɗaya kake so ka yi amfani, to ka yi amfani da ruwa. Ina fata mun gane. To bayan gida idan ya fito, in mutum ya yi bayan gida shi ma alwalarsa ta warware. Amma malamai suka ce ya haramta, haramun ne mutum ya sanya yatsarsa domin ya fitar da abin da ya rage, ya sanya yatsarsa domin ya ji wai akwai wani abu a ciki ko babu. Wannan bai halatta ba. Amma in ya zamto akwai wani abu da ya maƙale da mutum yake buƙata sai ya sa hannunsa ya cire sannan zai tsarkaka, to wannan babu komai. Ina fata mun gane karatun. To wannan shine abu na biyu da yake warware alwala. Abu na uku, arrihu, hutu. Hutu wato yin iskan da take fita ta duburan mutum shine arrih. Larabawa suna da sunanta guda biyu, idan akwai tana inda sauti ta fita ana kiranta abdurat, idan kuma babu sauti ana kiranta alfusa. To duka nau'i biyun nan, in dai iska ta fita ta duburan mutum, wato mutum ya yi hutu, shin sauti ya fita ko sauti bai fita ba, matuƙar ka tabbatar iska ta fita ta duburanka, shikenan alwalanka ta lalace. Mun fahimta? Amma ita ba mata wai tsarki, ita kawai zuwa mutum zai sake alwala. Wa rabi'uha, na huɗu, almaziyu ko almaziyu, duk ana faɗa, ko da sukun azal ko kuma da kasra da tashdidin ya'u. Almaziyu. To shi maziyin nan shi malam da kanshi ya mana ta'arifi ko? Yace huwa al-ma'ul kharij, shine wani ruwa da yake fitowa a gaban mutum inda shahwati sughra, a lokacin da mutum sha'awa ƙarama ta kama shi, bi tafakkurin, ko ta hanyar tunani, mutum ya zauna yana tunani sai sha'awa ta motsa, sai ruwan ya fito a gaban shi. To wannan ruwan nan shine mazi. Au nazarin, ko kuma ta hanyar kallon wani abu, ko mutum yana kallon matarsa sai sha'awa ƙarama ta kama shi sai wannan ruwan ya fito a gabansa. Au ghairihi, ko ta hanya wata hanya ta daban, kamar wasa, almula'aba, mutum yana wasa da iyalinsa sai mazi ya fitar masa. Ina fata mun gane, wannan shine almaziyu. To shi wani ruwa ne raqiq, mara kauri, da yake fita a gaban mutum. To wannan ruwan, wa yajibu alaihi ghaslu dhakari kullihi, a lokacin da mazi ya fita a gaban mutum, wajibi ne ya wanke gabansa, ya wanke azzakarin shi duka duka, min almazi, daga mazi. Wala yaghsilu al-unthayaini, amma banda maraina, su ba a wanke su. Watan mutumin da mazi ya same shi tunda yana zaune, ko ta hanyar tunani, ko ta hanyar kallo, ko ta hanyar wasa, sai sha'awa ta zo masa har ya kai ga ya fitar da maziyi. To wannan hukuncin shi shine zai wanke gabansa gaba ɗaya, amma banda marainansa. Mun fahimta? Shine hukuncin shi. To shi ma kuma yana warware mai alwala. Mutum bayan ya tsarkaka daga maziyi ɗin sai kuma ya sake alwala, saboda alwala ta lalace. Mun fahimci karatu? Sai na biyar shine alwadiyu, ko shi ma alwadiyu.
Shi kuma alwadiyu ɗin nan, wa huwa ma'un abyadun raqiqun, wani ruwa ne fari mara kauri, ya khuruju aqiba al-bawli, wanda yake fitowa bayan mutum yayi bawali, bi ghairi ladhatin, amma shi ba tare da sha'awa ba, shine wadi. Mun fahimta? Shi mazi ba fari ba ne, colorless ne, amma yana da yauƙi. Shi kuma wannan fari ne, wancan sha'awa take haifar da shi, shi kuma wannan ba sha'awa ce take haifar da shi ba. Kun gane bambancin? Sannan yana fita ne bayan fitsari ko kuma tare da fitsari, shine alwadiyu. To shi menene hukuncin shi? Yajibu minhu ma yajibu min al-bawl. Duk abin da ya wajaba a yi wa fitsari shine abin da ya wajaba a yi wa wadi, shine a tsarkake mafitan shi, a sake alwala. Wala yaftaqiru ghasluhu ila niyyatin, wanke shi kuma bai buƙatar sai an yi niyya. Wala yughsalu minhu illa al-ihlil, abin da kawai ake wankewa shine mafitan. Wato in a namiji ne ya fita, mafitan shi ɗin shi za a wanke, in daga mace ne mafitan za a wanke. Ina fata mun gane. Waɗannan abubuwa guda biyar su ake ce ma ahdath, abubuwan da idan suka samu mutum alwalarsa ta warware. Duk ɗaya daga cikin biyar ɗin nan da ya samu mutum, shi kenan alwalar shi ta warware, sai ya sake alwala. Mun fahimta ko? To yanzu za mu shiga nau'i na biyu daga cikin nau'uka na abubuwan da suke warware alwala, suke sanya dole a sake alwala kafin a yi sallah, shine al-asbab. To waɗannan sabubba ɗin nan, na farko malam ya ce mana annawmu as-saqil, bacci da yake da nauyi. Bacci da yake da nauyi. Mai Ashmawi yake ce mana baccin nan ya kasu gida nawa? Gida huɗu. Bacci da muke yi, bacci da ɗan adam yake yi iri huɗu ne. Na farko akwai tawilun thaqilun, baccin da yake da tsayi kuma yayi nauyi, ga tsayi ga nauyi, yanqudul wudu'a. Wannan baccin nan irin shi in ya samu mutum yana warware alwala. Duk mutumin da ya zo ya bacci ya daɗe yana bacci, daɗe wannan kuma a al'adance ne, da za a ce yaushe wane ya kwanta, a wane ya jima fa yana kwance. Mun fahimta? Ba wai akwai wani tauƙi, wani time frame da za a ce sai mutum ya kai shi ne bacci ya daɗe ba. In har a al'adance za a ce yaushe wane ya kwanta, sai ka ce ai ya jima da kwantawa, to shikenan wannan shine tsawil, ya yi tsayi. Thaqil, ya yi nauyi, shine ma yuzilu tamyiz, duk baccin da yake sa mutum bai iya sanin abubuwan da yake faruwa, bai iya bambance abubuwan da ke faruwa. Wa yuzhibu shu'ur, ya tafiyar da feelings, mutum bai jin komai. Wala yadri sahibuhu bima fa'al, har zai iya yin wani abu ma ba tare da ya sani ba. To wannan baccin bacci ne da yayi nauyi. Mun fahimta ko? Wa alamatuhu, kuma alamarsa aka ce ko dai suqutu shay'in min yadihi, yana riƙe da wani abu sai aga abun ya faɗi, ka subhatin aw qalamin, kamar mutum yana riƙe da carbi ko yana riƙe da abun rubutu, sai aga abun rubutun nan ko wannan carbin nan ya faɗi daga hannunsa. To wannan alama ne na cewa baccin nan yayi nauyi. Awin hilali habwatihi, ko kuma mutum yana zaune wani posture haka, sai kawai ya canja ba tare da ya sani ba, sai ya canja posture ɗin zaman shi. To wannan alama ne na baccin shi yayi mai. Aw sailan riquhu, ko kuma a ga yawunsa yana zuba. To wannan duk baccin yayi nauyi. Aw bu'duhu anil aswati almuttasilati bihi, ko kuma ya zamto ya nisanta, hankalin shi ya nisanta daga duk wani sauti da yake haɗe da shi. Inda za a masa magana ba zai ji ba, ko da za a tashe shi a ce me ya fa, me aka ce kafin a tashe kan nan, bai san me aka ce ba. To wannan baccin shi ya mai. Wala yash'uru bi shay'in min zalik, bai jin wani abu daga cikin wannan. To wannan shine ake ce ma bacci da yayi nauyi. To baccin da yayi tsayi kuma yayi nauyi, Wannan babu saɓani, wannan baccin ya lalata alwala, sai an sake alwala bittifaq. Sai na biyu, qasirun, baccin da yake gajeren bacci, ba a daɗe ana yi ba. Thaqilun, amma ya yi nauyi. Mutum ne ya tuƙo mota daga Legas ya zo Kaduna, ya gaji ko bai gaji ba? Wannan yana buƙatar lokaci mai tsayi ya bacci? Yana kwantawa zai bacci ko? To ba za a yi la'akari da cewa wai bai daɗe ba, tunda baccin nan ya yi nauyi a mashhurin mazhab, shikenan alwalarsa ta lalace, zai je ya sake alwala. Ina fata mun gane. Saboda haka muna da bacci mai tsayi mai nauyi, yana lalata alwala. Muna da bacci mara tsayi amma mai nauyi, shi ma yana ɓata alwala. Sai na uku, qasirun khafifun, gajeren bacci wanda ba a daɗe ana yi ba, khafifun kuma bai da nauyi. To shi ma wannan la yanqudu wudu, bai warware alwala, bai yi tsayi ba kuma bai yi nauyi ba. To shi wannan bai warware alwala. Na huɗu shine tawilun, wanda yayi tsayi, khafifun, amma kuma bai yi nauyi ba. Watan duk waɗancan abubuwan da aka faɗa, aka ce mutumin da yake za a iya cewa baccin shi ya yi nauyi, ba a same su ba tare da wannan. Da aka tashe shi aka ce a me aka ce, sai ce ana ɗan ji kamar kuna cewa kaza da kaza da kaza, sai ya faɗa ma. Kun ga yana jin abin da ake yi ko? To wannan baccin shi bai yi nauyi ba. To saboda wannan tsayin da baccin yayi, tsayin nan da yayi, ya daɗe yana baccin, amma baccin bai nauyi ba fa, amma ya tsaye yana yi, ya daɗe yana yin baccin, sai aka ce yustahabbu min wudu. To wannan shi ana so yayi alwala, ya sake alwala. Ina fata mun gane. To bacci irin wannan baccin yanzu da muka sani shine ake sake ma alwala. Kun gane ko? Saboda haka in muka kalla wannan bayanan duka, abu biyu ne ya tattaru da bacci. Akwai hai'a, mutum ne yana zaune sai yake bacci a zaune. To wannan zai wahala, aka ce zai wahala wani hadasi ya faru, ya bacci a zaune, ya tashi a zaune, aka ce to mustahabbi ya sake alwala. Amma duk wanda ya kwanta kamar yadda bawan Allah ne yake shingida haka ko, duk wanda yake shingida haka sai ya sake alwala. Mun gane? Na'am?
In ya sallah bai sake ba.
Ya sake ba a wani iri daga ciki?
Minti 20 yana bacci, amma da an kira sallah
Kawai sai ya miƙe faza'an, sai ya miƙe kawai sai ya tashi ya sallah. Bai da sallah, bai da sallah, saboda ya daɗe yana bacci har ya gida. Wanda ya zo a cikin Muwatta ko wannan muttaji'an, duk wanda ya bacci a kishin gide to ya sake alwala. Saboda haka ba kawai a wannan ba ma fa harami ba, muna sallan juma'a ma an yi huɗuba, ana ta huɗuba, ana ta huɗuba, sai ga mutum wani yana ta bacci har sai an wannan ya je sake alwala. Mun fahimta ko? Wal ighma, suma, mutum ne ya yi alwala sai wani ya masa gware sai ya suma. To wannan sumar da ya yi ta warware masa alwala, sai ya sake alwala. Mun fahimta ko? Wasukuru, maye, maye, duk wanda maye ya kama shi, shi ma zai sake alwala. Mai sharhi ne yake ce mana wal muradu bihi, abin da ake nufi da shi mutlaqu ghaibubatil aqli, shine hankali ya tafi, sawa'un kana min ma'i'atin, shin ya kasance ta dalilin wani abu ne da aka sha, abubuwan da ake sha na sha, au mufsidatin, ko kuma wani gurɓataccen abu ne Ya haifar da wannan gushewan hankalin nan. Aw mukhaddaratin, ko kuma mutum ya je ya sha abu ne da yake gusar da hankali, sai ya tafiyar masa da hankali. To wannan ko ta wani dalili ne daga cikin ukun nan, alwala ta me? Alwala ta lalace. Wa sawa'un kana sukru bi haramin ka khamrin, shin abun nan da ya haifar da mayan nan abu ne da yake haram kamar giya wa nahwiha, ko makamancin giya cikin abubuwan da suke haramun. Shin abun da mutum ya sha, mutum ya je ya kwankwaɗi giya ne, hankalinsa ya tafi, to alwalarsa ta me? Au bi halalin, ko kuma abu ne ma halal mutum ya sha, kalabanin, kamar nono, mutum ya sha nono hamid wanda ya tsami, fura ce aka kawo ba ta yi tsami, kana sha ko sai aka ganka ka fara yin wasu abubuwa, ka shiga maye. To duk da furar nan ba giya ba ce ko ba ta haifar da maye ba, to shikenan alwala ya mai, alwala ta warware, sai an sake alwala. Wannan yana tafiyar da, yana warware alwala dukan shi. Mun fahimta ko? Amma aka ce duk abin da kuma misali mutum da zai sha wannan abin sai jiri ne ya kama shi, jiri, to shi jiri bai warware alwala, saboda mutumin da jiri ya kama shi ya san duk abin da yake faruwa, kawai dai yana ɗan ganin biyu biyu ne wataƙila ko, amma ya san abubuwan da ke faruwa, saboda haka shi wannan bai warware alwala. Wal junun, bai shiga maye ba. Eh, yanzu wancan ya aikata haramun ne na shan giya. Wal junun, hauka. Duk mutumin da ya haukace, Allah ya raba mu da hauka. Mutum ya haukace, shi ma haukan nan natural hauka ne ko kuma shi ya sabbaba haukan? Mun fahimta? To shi ma alwalar shi ta lalace, sai ya sake alwala. Bal ma Ibnu Habib, Abu Marwan Abdul Malik Ibnu Habib, cikin manyan malaman Malikiya, wanda shine aka ce ri'asan fiqhu a Andalus bayan Laith ta dawo wajen shi, yake cewa har wanka ma sai mutum ya yi wanka. Mutumin da ya warke daga hauka sai ya yi wankan janaba, saboda yana wahala mutum hauka ta same shi ba tare da ya fitar da maniyi ba. Kamar ya shafi ya ce qallama junna insanun illa wa anzal, yana wahala mutum ya hauka ba tare da ya fitar da maniyi ba. Saboda haka in mahaukaci ya warke zai wanka. Daga cikin asbab, abubuwan da suke sabbaba lalacewan alwala, akwai alqublatu, sumbata. Sumbata, dan mutum ya sumbaci mace, ko ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, alwalarsa ta lalace. Ko fahimta? Ko ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, alwalarsa ta lalace. Ba na baki ba, shine wanda suka ce idan ya kasance na tausayi ne misali, ba a baki ba ba, to wannan bai warware alwala ba. Amma sumbata a baki ya lalata alwala. Mun fahimta ko? Sumbata a baki, mutum da kanshi ne tilasta shi aka yi, istighfalan, bai ma ankara ba ne, kawai aka sumbace shi a baki, shikenan zai sake alwala. Mun fahimta? Hadda ita, kamar hukuncin shi ɗaya da lams, shafa, da wanda ya shafan da malmus wanda aka shafa, duka su biyun. Mun fahimta? Sai dai shi akwai tafsil a shafa ɗin, za mu zo mu karanta shi. Mun gane? Amma sumbata da macen da namijin duka sai sun sake alwala. Na gaba ya ce lamsu almar'ati, shafan mace.
Wa huwa mulaqatu jismin li akhara li talabi ma'nan fihi ka hararatin. Wala ya ce mana shine jiki ya sadu da jiki domin samun wani fa'ida kamar jin ɗumi. To wannan shafan nan da ya faru tsakanin mace da namiji ko, to yana warware alwala, amma da sharaɗi in qasada ladhata, idan mutum ya shafi mace yana nufin jin daɗi da shafan, to bi mujarradil qasd, wannan niyyan kawai da ya ƙulla, shin da kuma ya taɓa ta ɗin nan ya samu ko bai samu ba, niyyan nan yanzu ta lalata masa me? Ta lalata masa alwala. Ba za ma a yi la'akari da shin ya ji daɗin ko bai ji ba, ba ya yi niyyan ya ji daɗin ba, shine in qasada ladhata, in ya yi nufin ya ji daɗi da shafan macen nan da ya yi, to shikenan ya ji daɗi bai ji daɗi ba, alwalan shi ta lalace. Aw wajadaha, ko kuma bai yi niyya ba, sai wataƙila ita ce ma ta taɓa shi, ko kuma shi ne ya taɓa ta, amma ba wai ya taɓa ta ne da niyyan wai ya ji daɗi ba, amma kuma sai ya ji daɗi, shine aw wajadaha. To shi ma wannan alwalan shi ta me? Ta lalace. Mun fahimci bambancin? Shine malam ya ce mana a nan mai sharhi ya ce wa yushtaratu fi an-naqdi bil lamsi, an sharɗanta a warwarewan alwala ta hanyar shafan mace sharɗani, sharaɗi biyu. Zakarahum al-musannifu bi qawlihi, mai littafi ya ambace su da ya ce in qasada al-ladhata aw wajadaha, in ya nufi jin daɗi ko ya samu jin daɗi. Fa in yakun la qasda wala wujud, saboda haka in ya zamto ba a samu manufa ba, watan bai nufa, bai yi niyyan ya ji daɗi ba, wala wujud, kuma bai samu jin daɗin ba, fala wudu'a alaihi ittifaqan, babu alwala akan shi ittifaqin malamai duka. Kun fahimta ko? Al-Ashmawi ma sai ya ƙara mana bayani domin ya ƙara fito mana abun fili, sai yake ce mana huwa ala arba'ati aqsam, shi wannan shafan iri huɗu ne, kamar yadda ya raba mana bacci ko? Yace in qasada ladhata wa wajadaha fa alaihi alwudu, idan mutum ya zo ya taɓa mace da niyyan ya ji daɗi, wa wajadaha, kuma sai ya samu jin daɗin nan, fa alaihi alwudu, to wajibi shi ya alwala. Wa in wajadaha wa lam yaqsidha, idan kuma ya samu jin daɗin ba tare da nufi ba, fa alaihi alwudu, shi ma wajibi shi ya mai ya sake alwala. Mun gane? Wa in qasadaha, idan kuma yayi niyyan ya ji daɗi, wa lam yajidha, amma bai samu jin daɗin ba, yayi niyyan jin daɗin amma bai samu ba, fa alaihi alwudu, shi ma sai ya alwala. Wa in lam yaqsud lazza, in bai yi nufin ya ji daɗi ba, wa lam yajidha, kuma bai samu ma jin daɗin ba, dama ba niyyan kuma babu samun ko, fala wudu'a alaihi, to wannan babu alwala akan shi. Ina fata mun gane. To mu wasa ƙwaƙwalwa. Mutum sai ya taɓa mace ba da nufin jin daɗi ba, sai kuma bai samu jin daɗin ba. Kuna tare da ni? Mutum ya taɓa mace ba da nufin ya ji daɗi ba, kuma bai samu jin daɗin ba. Can daga baya yana zaune sai yana tunani, sai ya ji daɗi. Me hukuncin alwalan shi? Tana nan. Na? Tana nan in bai mazi ba, mazhaba ta biyu. Ba shi da alwala. Mazhaba ta uku. Ko maimaita tambayan. Mutum ya taɓa mace ba da nufin ya ji daɗi ba, kuma bai ji daɗin ba. Daga baya can yana zaune sai yake tunani, Sai ya ji daɗi a lokacin. Bai da alwala? Ita ce ta sa ya tunani ko? Haka ne, ita ce ta sa ya tunani. Ba alwala?
Kuma a lokacin ne ya yi tunani.
Kun ga yanzu muka shigo da shi cikin karatun ko? Yanzu mun shigo da kai cikin karatunmu. Na'am baba. Alwala ta lalace, in babu kuma? To yanzu wannan hukuncin jin daɗin fa da ya samu ɗin nan, shi yanzu wannan jin daɗin fa akwai alwala. Yanzu bari mu fara warware duhun da wancan bawan Allah yake ciki ko? Kace idan ta taɓa shi ko ya taɓa ta, ko da ba su yi niyya ba, alwalarsu ta lalace. A'a. Shi malam ce mana idan mutum ya taɓa mace ba da niyya ba kuma bai samu jin daɗin ba fa, to alwalan shi na nan. Ka fahimta? Watan lokacin da alwalar take warwarewa shine idan mutum ya taɓa mace da nufin ya ji daɗi, sai ya samu jin daɗin ko bai samu jin daɗin ba, ba dai akwai nufi ba, to shikenan alwala ta lalace. Haka kuma mutum bai yi nufin taɓa mace ba, amma kuma sai by accident sai ya taɓa ta, sai ya ji daɗi. Kaga babu nufin jin daɗi, amma jin daɗin ya samu ko bai samu ba, to shi ma alwala ta lalace. To amma wannan shi bai yi nufin ya ji daɗi ba kuma bai ji daɗi ba, to me ya taɓa alwalan shi? Babu abin da ya taɓa alwalan shi. Ka fahimta? To yanzu mu dawo zuwa ga tambayar da wasa na magana kake? Yawwa. To mu dawo zuwa ga tambayar mu. An ba da ansa fa daidai fa a cikin mazhabobin nan da aka fitar, amma ba a ba mu abin da zai gamsar da mu ba ne. Na'am. Mu ji a can ƙofar ne wajen shiga sai jikinsu ya haɗu, amma a lokacin bai ji daɗi ba, sai da ya zo ya zauna ba kan kujerar nan ba, sai da ya je ya zauna a wani waje yana zaune, sai fara sai yake tuna abin da ya faru, sai ya ji daɗi. Eh, alaihi wudu. Mazawa ta huɗu. Na'am. An so ya sake alwala. Kai kaɗai ka fito da maza ba biyu. Na'am. Hmm? A'a. Ko zuciyarsa ko kuma har gabansa ma ya miƙe. Al'in'af. Amma bai yi inzali ba, bai fitar da komai ba. Ya dai ji daɗi. Amma bai fitar da komai ba. A yayi, muƙaddara ma yayi. Ok, yanzu kai zaka kana bani amsa ne ko? Ina ji. To mu ji a haka ne. Mu ji bayanin nan da kai haka ne. To me hukunci shi? Ok. Ok, tambaya kake yi? Ah, ok, to bari za mu biyo kan.
Watan abin da ya faru a wajen shine abu biyu ne suka faru. Wancan shafan da ya yi bai ji daɗi ba, kuma bai nufi jin daɗi ba, ko bai nufi jin daɗi ba, bai kuma ji daɗi ba, har abun ya faru har suka rabu. Wannan event ɗin nan ya faru ya wuce. Kun fahimci wannan? Yanzu wannan jin daɗin kuma da ya same shi ya faru ne ta dalilin tafakkuri, tunani. To shin tunani yana warware alwala? Eh, bai warware alwala. Tunani yana warware alwala? Bai warware alwala. Mun gane tafsilin? Saboda haka yana nan, alwalar shi tana nan. Abu biyu ne. Shi wannan jin daɗin shi natija ne na wannan tunanin. Haka ne? Jin daɗin nan natija ne na wannan tunanin. Saboda haka yanzu shi tunanin za mu koma asalin abin da ya haifar da jin daɗin. Shin abu ne da yake warware alwala ko baya warware alwala? Bai warware alwala. Shikenan, sai mu ce alwalar shi tana nan. Allah gafarta mana. Yanzu ya wajaba ya alwala saboda fitar me? Ba saboda me? Ba saboda tunanin, ba saboda yawa.
Ba saboda tunawa ba, saboda tunanin da ya yi.
A'a, ba saboda tunanin ba, saboda fitar mazi ne yanzu ya alwala.
Saboda
Yawa, saboda shi tunanin inda bai haifar da fitar maziyin ba fa. Gani? Ba an sa tambayar ka ba har yanzu? To. Bai tsarkaka ba. Babu sallah. Sai saboda tsarki daga maziyi shine mutum ya wanke gabansa gaba ɗaya, sannan sai alwala. Saboda haka wanda bai yi wannan ba bai tsarkaka ba, alwalar shi bata yi ba, sallar shi bata yi ba. Sai ya sake tsarki, ya sake alwala, ya sake sallah kuma. Na'am. Shi wadi hukuncin tsarkin shi shine irin tsarkin bawali. Na mazi ne aka ce ba zai wanke marainansa. Mazi. Almaziyu yaghsilu adh-dhakar kullahu ada al-unthayayn, banda al-unthayayn. Shi kuma wadiyi hukuncin shi hukuncin fitsari. Me ake ma fitsari? Za a tabbatar an tsarkaka daga fitsarin ko, sannan sai amfani da ruwa ko abin da yake a hukuncin ruwa sai a yi tsarki. Shikenan. Shine tsarkin wadiyi. Muna da lokaci? To ga wani tambihi malam yake ce mana, daga cikin shafin da ake kuma samun jin daɗi daga gare shi adatan, a al'adance, wa yantaqidu bihi alwudu, kuma alwala take warwarewa ta hanyar wannan irin wannan jin daɗi, shine lamsul amrad. Kun san akwai wani za ku ga namiji ne amma kyakkyawa, bai da gemu wata, shine al'amrad. Me ake kiran shi da Hausa? Eh, ko ku taɓa ganin irin shi ba? Bahaushe bai da sunan da yake kiransu. Shagiri? Shagiri shine al'amuran da Hausa.
Shi ya san ba. Shi ya san su.
Dama.
Amma dai ana iya faɗi da Hausa.
Amma zai yi, amma zai yi. To shine amran ɗin kenan. Amma bai fito ba. A to shine shi muke magana. Shi muke magana. Kuma a shi ɗin ne ma kam, shi ɗin ne. Shi ɗin ne. Shine ne ya ce wannan wahul gulam alhasan sura, shine yaro matashi kyakkyawa, alladhi lam tambut lahu lihyatun, wanda gemu bai fito masa ba. Bal kai ko da ma a ce yana da lihya jadida, yana da gemu, sabon gemu, fa innahu yuntaziru bihi adatan, a al'adance akwai wanda in ya taba shi yana jin daɗi. To irin wannan kun ga ba mace ba ne ko? Shi ma idan mutum ya taba shi ya ji daɗi sai ya sake alwala. Kun gane? Haka Muharram mutum, akwai matan da Allah ya haramta auren su ko? Hurrimat alaikum ummahatukum wa nisa wa banatukum ko wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht har zuwa ƙarshe. To a al'adance waɗannan ba a jin daɗi ta hanyar taɓa su. In dai ba mutumin da bai da lafiya ba, don ya amsa abu a hannun mahaifiyarsa sai ya ji daɗi. To amma zamani ya zo mana da lalacewar mutane, hakan na faruwa. Da Ibn Rushd da su Maziri suka ce in har hakan ya faru, mutum ya taɓa wanda a al'adance ba a taɓa su a ji daɗi, amma sai ya ji daɗi, to shi ma alwalan shi ta me ta warware. Kun fahimci karatun? Daga cikin asbab akwai masu azzakari, shafan mutum ya shafi, lokaci yayi da saura ko? Mutum ya shafi gabansa, masu azzakari, mutum in ya shafi gabansa to shi ma alwalan shi ta lalace. Wal maqsud, abin da ake nufi shine masul balighi, mutum da yake baligi ya taɓa al'aurarsa da kanshi, almuttasili, mutum ya taɓa al'aurarsa, mun fahimta ko? Walau khunsa mushkilan, ko da mutum ne da yake, mun san khunsa mushkil ko? Mutumin da aka haife shi ko da al'aura biyu, ko kuma mutumin da aka kasa rinjayar da wannan mace ne ko namiji ne, mun fahimta? Shine khunsa mushkil, wanda aka kasa rinjayar da mace ne shi ko namiji ne, mun fahimta? Amma in har an rinjayar da shi namiji ne, to wannan babu ma shakka in ya taɓa gabansa alwalar shi ta me ta lalace. Wala yakunu zalika illa bi batinil kaffi, wannan bai kasancewa sai da cikin hannu, batin, cikin hannu, mutum ya taɓa al'aurarsa da cikin hannu, aw bi batinil asabi, ko cikin yatsu, nan cikin kaf, nan cikin me, cikin yatsu, ko kuma ma bi jambaihi ma, da gefen su, gefen kaf ɗin shi ko gefen yatsun shi, in mutum ya taɓa gabansa da wannan, alwalarsa ta lalace. Al'ashmawi ya ƙara ya ce walau bi asbu'in za'idin in hassa, ko da da cindo ne, yatsa da take ta shidan nan ita ce cindo ko? To matuƙar wannan yatsan tana da rai, in hassa, in dai tana da rai sai ya taɓa al'aurarsa da wannan yatsan, shikenan alwalarsa ta lalace, sai ya sake wata alwala. Mun fahimta? Da muktasar ya ce mana wa mutlaqu massi dhakarihi almuttasili walau kuntha mushkilan bi batnin aw janbin likaffin aw usbu'in wa in za'idan hassa. Mutumin da ya ce duk wani shafan al'aura da cikin tafin hannu ko cikin yatsu ko gefen tafin hannu ko gefen yatsu, Wa in za'idan, koda da yatsa ce da take ta ƙaru, to wannan alwala ya lalace. Sai mu tashi akan nan ko insha Allah. Sallallahu alaihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.